Daga cikin imaji na ziyarar shugaban ƙasar Senegal Macky Sall a ƙasar Mali, inda ya kai ziyara zumunci da kuma dangantaka da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Shugaba Macky Sall ya samu tarbe daga shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya na Kanal Assimi Goita a filin sauka da jiragen sama na Modibo Keita da ke Bamako. Maksudin ziyarar ta shugaba Macky Sall, in ba ku manta ba, shugaba Macky Sall shugaban ƙasar Senegal shine shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka, Union Africaine gaba ɗaya. Ya je ne domin neman Mali ta dawo cikin haɗakar ƙungiyar tarayyar Afirka, Union Africaine, da kuma zancen abin da ya shahi shirya mulki ga ma'ana mai da mulki ga farar hula za a iya cewa, ko shirya zaɓuɓɓuka da ƙasar za ta yi a nan gaba. Shi ma an taɓo wannan batun. Da kuma lallashin Malin ta dawo dukkan cikin abubuwa na abin da ya shahi na ƙungiyar tarayyar Afirka da kuma abin da ya shahi ma tafiyar ƙasa da ƙasa. Abin da ya shahi jagoranci na ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa, wanda duk Malin zancen da ake babu wanda take a ciki. Amma bisa ziyarar da shi Macky Sall ya kai a Mali, bisa kafafen yaɗa labaru na Mali suna rubutawa lalle ya cancanci shugaba Kanal Assimi Goita da ya yi taka tsantsan da karnukan farautar Faranshi, kamar yadda wasu suke rubutawa bisa shafukan sada zumunta cikin ziyara bayan jim kaɗan shugaba Macky Sall ya kawo ziyara a Mali. Ziyarar dangantaka da kuma zumunci da kuma 'yan uwantaka da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Lalle shugaba Macky Sall yana buƙata Mali ta dawo cikin ƙungiyar tarayyar Afirka da kuma cikin tafiyar ƙungiyoyi na tafiyar ƙasa da ƙasa domin a ci gaba da damawa da ita, da kuma zancen abin da ya shahi shirya zaɓe, shirya zaɓuɓɓuka da za a yi a nan gaba. Shi ma shugaban tarayyar Afirka Macky Sall ya taɓo wannan muhimman batutuwa. Za mu ƙara dawowa da sauran muhimman abubuwan da aka yi mai da hankali cikin ziyarar ta shugaba Macky Sall. In ba ku ƙara manta ba, shugaba Macky Sall shine shugaban Senegal kuma shine shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka, Union Africaine. Haka kamar yadda BBC suka aza bisa shafin su na yanar gizo, gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ana zarginta da hallaka Fulani kusan kimanin 40 a wasu farmake-farmake da dakarun ƙasar suka kai a wasu yankuna na iyakokin ƙasar da Nijar da wasu yankuna iyakokin ƙasar da Burkina Faso. Ana zargin dai gwamnatin ta mulkin soji ta Burkina Faso da kashe 'yan ƙabilar Fulani har kusan 40 kamar yadda bayani yake, wanda an tarda su ne aka kashe su ga baki ɗayansu kamar yadda bayanai ke hitowa. Yadda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na zargin gwamnatin ta Burkina Faso da kashin ƙabilun Fulani har kusan kimanin 40 kamar yadda kuke gani kaɗan daga cikin image. Lallai ana zargi hukumomin da kashin Fulani. A ƙasar Masar aƙalla kusan mutane 41 ne suka rasa rayukansu sakamakon gobara a birnin Alƙahira na ƙasar Masar, kamar yadda bayanai ke hitowa daga ƙasar ta Egypt a babban birnin Alƙahira, inda gobara ta tashi a cikin wani coci lokacin da mabiya addinin Kirista ke gabatar da ibada a cikin wata coci a birnin Alƙahira na ƙasar Masar, kamar yadda bayanai suka ba da, aƙalla mutuwar mutum 41 ne suka mutu. Lahadi 14 ga watan Agusta 2022 sakamakon gobara a wani coci na birnin Alƙahiran Masar, kamar yadda kuke gani kaɗan daga cikin image.